Tofa, abubuwa na ta faruwa domin Chicago State University sun ce certificate ɗin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya ba wa INEC ba daga su yake ba.
Kar ku bari in dawo ina cin tsele-tselen tsinin tsinin. Kai!
Atiku na dab da sauke Tinubu daga shugaban ƙasa. Wani ɗan TikTok ya ja bindin Babiyana an tsokano fa. Labarin da ɗume-ɗuminta shine rikicin da ake a kotu tsakanin Atiku na jam'iyyar PDP da kuma Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya rincaɓe. A yanzu haka Atiku na dab da yi wa Tinubu ritaya daga shugaban ƙasa, kana kuma ya haɗe sannan kuma ya ɗale kan kujerar karagar mulki. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, har yanzu dai ba a yanke hukunci ba, inda ake ta bankaɗo asirin Tinubu kan cewa ya yi wasu abubuwan da ba su dace ba da kuma kurakurai a cikin harkar dimokuraɗiyya na zaɓen da aka gudanar, inda ya ba da takardar shaidar karatun bogi, wanda yanzu haka Atiku ya bankaɗo asirin. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon nan, za ku ji sharhi daga bakin Abis Fulani, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Tofa, abubuwa na ta faruwa domin Chicago State University sun ce certificate ɗin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya ba wa INEC ba daga su yake ba. Wanda kuma kai tsaye a dokar INEC suka ce a person is not qualified for election for the presidency if, gashi nan na ƙarshe, if he presented a forged certificate. Ma'ana idan har ya kawo INEC certificate ɗin bogi. Wannan shine certificate ɗin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa INEC. Idan za ku kula, sun yi acknowledging, sun karɓa, gashi daga nan ɓangaren an yi stamp. Wanda kuma shine Chicago State University suka ce wannan certificate ɗin ba daga su yake ba. Amma fa idan ba ku manta ba, na gaya muku da cewa Chicago State University sun tabbatar da cewa eh, tabbas Baba Bola Ahmed Tinubu ɗalibin su ne, kuma a makarantar su ya graduation da first class. Matsalar dai kawai ba su san inda yake certificate ɗin da suka bashi ba, amma dai wannan certificate ɗin ba daga su yake ba. Bugu da ƙari, a certificate ɗin da ya bawa INEC sai da aka rubuta Bola Adekunle Tinubu kamar da kuke gani a sama. Wanda hakan ya sa Atiku Abubakar ya ce tunda har certificate ɗin da ya bawa INEC na bogi ne, to fa ba zai ci full stop ba har sai ya sauke Baba Bola Ahmed Tinubu akan mulki. Manya-manyan lauyoyin su Festus Keyamo sun ce ba lallai sai kana da WAEC ba ma za ka yi shugabanci a Najeriya, amma muddin ka kai certificate ɗin ƙarya to fa za a kore ka. Amma fa ta inda gizo ke saka shine certificate ɗin Baba Bola Ahmed Tinubu ceremonial certificate ne. Kuma a ƙasar America da suke, koda makaranta ta ba su certificate, idan har bai maka kyau ba za ka iya zuwa kai design naka, idan har ma ya ɓata za ka iya zuwa kai naka sabo, ba sai ka ja koma makarantar ba. Wanda hakan na nufin kenan Baba Bola Ahmed Tinubu zai iya designing din certificate din shi amfani da shi ta yadda ya ga dama. Amma fa kamar kuke gani a sama, wannan kai tsaye daga Chicago State University din yake. A yayin da suka ce idan har certificate ɗinka ya ɓata ga hanyoyin da zaka bi ka biya kuɗi a baka sabo, ba su faɗi cewa zaka iya zuwa kai printing da kanka ba. Abin da gaba ɗaya a cukuɗe yake. Shin kuna ganin da cewa waɗannan dalilan anya sun kai a sauke Baba Bola Ahmed Tinubu ko kuwa? Allah ya samu dace. A cikin daren jiya 'yan ta'adda suka shiga garin Funtuwa suka kashe kansilan garin. Sannan kuma duk dai a jiyan 'yan ta'adda sun shiga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto. Kamar yadda labari da suke ni, sun je sun saci kayan abinci ne sun fice. Yanzu kuna tare da cewa da ɗan gidan Baba Bola Ahmed Tinubu aka sace zai yi shiru? Ko kuma ba fata ba ce ɗan gidan Kashin Shatima aka sace za su yi shiru? Wallahi azim ba su shiru ba, kuma bugu da ƙari mutanen da ke gefen su da yawa ba za su yi shiru ba. To kamar yadda 'ya'yanku suke 'ya'ya, haka kowane ɗan Najeriya yake ɗa ne haifaffe mai jini kuma ɗan iyayensa. Janar Sani Abacha kuwa cewa idan har matsalar rashin tsaro ta wuce awa 24 to fa da sa hannun gwamnati a cikin shi. To mu kam arewacin Najeriya kashe min da ake an fi kwana ɗaya, an fi sati ɗaya, an fi wata ɗaya, an fi shekara da shekaru ana kashe mu. Ku ga baki ɗayan ku ƴaƴanku ba sa karatu a jami'o'in Najeriya. Kun ɗebe su kun kai soje mai tsaro, kun bar ƴaƴan talaka ana sace su ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kam ƴaƴan talaka da ke cikin hostel cikin jami'o'i duka gaba ɗaya hankalinsu a tashe yake. Mu ba wani abu muke buƙata a wajen ku ba, kawai ku kawo mana ƙarshen matsalar rashin tsaro a Najeriya. Idan kuma har ba za ku iya ba, ku so uku ba masu yi waje su yi, domin ba wajibi aka muku aka ce sai kun shugabance mu ba. Allah ya mana maganin wannan masifa, Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine wani ɗan TikTok ya ja bindin Babiyana inda ya tsokano ta ta saki layi. Babiyana dai wadda aka fi sani da Queen of Update, wato uwar gulma. Sannan kuma ya ƙara da cewa lalle shi dai ba wai hakan yake nufi ba, shi mutumin da ya tsokano Babiyanan kenan. Amma kuma duk da ba da haƙurin da ya, Babiyana bata raga ba, ta fito ta mai da martani inda ta dinga kwakuco wasu zagi da wasu ashariyan da mutane ba su taɓa jin irinsu ba ma. Dama dai Babiyana ta saba tsokano ruwa da kuma tsokanan mutane, sai dai kuma ita da zarar an ja bindinta to ranta zai ɓaci, ta hawa mutane zage-zage da sauransu. Ga nan faifan bidiyon inda Babiyana ta dinga ɓaramɓarama, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan Ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ku dan kafar uwarku nisa ku ce, dan can tsakiyar tsaka-tsakin maɗigaran abin nan ƙafafun sprocket kai nisa a kuce. Na ja da baya na ɗana mugun danƙo a can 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 tsaka-tsakin kai. Na ja daga raya, na ja baya, na yi tsalle, na fito da shaku-shaku kai. To na rantse da Allah kar ku kanto kura. An samu kura ta ci ta ƙoshi ta samu lafiya ta je tana bacci. Masu bakin uwa, masu bakin uwa na son kwanto kura. Ba a san kuran nan da take bacci ba ta riga ta rikide ta zama zakanya. Kai, ina raba ku. An samu lafiya yanzu ɗan object ɗin ma ina rufa muku asiri ban kawowa shine ba wanda wai to in za ku kwamushe min akan so 100,000 sai na buɗe akan so 100,000 na ci tselen wani wajen uwar mutum. Kai na rarreɗe fatar can wajen na abin na nan uwarku. Kai, na sa tsinken tsire na ja da baya na yi azanto na tsire wani abin uwarku. To na rantse muku da Allah ku fita a hanyata. Billahi lazi huwar rahamani idan mutum bai fita a hanyata ba zai zama na mai kafa ɗaya da rabi. Kada ku ce ban gaya muku ba. Idan ka iya ruwa baka iya taɓo ba. Ku sha ruwa ba dan alwala ba nake gaya muku. Ku sha ruwa ba dan alwala ba. Duk wanda ta ce uwarta madan ce to maɗa a coci. Billahi lazi huwar rahmani bani kai idan ba so kuku ya idan ku ya zama ƙwaya ɗaya ba ku fita a sabgata. Na ja da baya na yi ɗauraya sannan na shiga cikin barkono tsidugu na kutsa can cikin abin na nan uwarku. Billahi lazi huwar rahamanu ko kar ku bari in dawo ina cin tsele-tselen tsinin tsinin. Kai, wayannan fata suke wai zakanya fa zakanyan nan fa zakanya ce sarauniyar kuma tana nan a sarauniyarta. La la to tsinin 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 dan babbakakken karahunan ragayen babbar wani wajen uwarku. Na ce ba duk wanda i ƙara shiga sabgata billahi lazi huwar rahmani sai na sa uwarsa ta ɗaga masa wannan abin. Eh, ya je can ya miƙe taloɓanta ya ta tafiya. Ni fa duk wanda ya banni fa ba dan Allah ya banni ba gagarar sa ne dan kai kai na ga ku ba ku so a zauna lafiya ko? To billahi lazi huwar rahmani na cire ɗan kwali na na katse da tunkwata na sa a can wajen. Ina raba ku. Daga na zo ni na yi update shikenan na yi update na ce yan APC ga zance ga magana sai ku rinƙa yi min reporting account. Shikenan ba zan zo sa abin APC ba, zan sa abin jam'iyya ta ba. To billahi lazi huwar rahmani mutum yi a hankali idan ba haka ba sai ya daina gani. La in ka iya ruwa baka iya taɓo ba. Na raba ku. To ɗan ƙawata yanzu ne nake da lokacinka. Ka yi bidiyo na ɗaya, ka yi bidiyo na biyu, ka yi bidiyo na uku. Ɗan ƙawata ban kula ka ba. Ka san me yasa ban kula ka ba? Saboda kai fa ubanka ɗan daudu ne. Uwarka kuma ta gama yawon tara-tara yawon ta zubar. Kafin nan ta tattara ta da ta je ta auri ubanka. To in kula ka in kulawa. Juni kake ko duni kake ko menene duni mai ta kashin agwagwa. Duk inda kake kana tafa taka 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 tsutsotsi na zuba. Kasancewa ni ban taɓa ka ba ka taɓa ni, to idan ka sake taɓa ni na rantse da Allah sai na yi alkafura na yi juyi na kutsa a cikin gutsun uwarka. Ni ba sa'ar ka bace. Ko da kaga na yi shiru kaga bana faɗa bana menene menene, akwai mutane masu daraja masu mutunci da suke ce mun bari in bari. Shi yasa na bari, in ba haka ba da tuni na ja tirela na ja sitari na yi kanta kafura na kuma yi alkafura na niƙe gutsun uwarka. Ka san wannan, ni ba sa'ar ka bace, na rantse da Allah duni kake ko juni kake ko wa kake mai sunan kafurai.
Da kai nake. Eh, mai sunan kafurai marasa kallon gabas, pagan ba, pagan, da kai nake. Wallahi ka ce za ka biye min, na rantse da Allah ko mutuwa za ka yi, mai ciwon kanjamau. Na ce mai ciwon kanjamau a sararre mai bakin uwa. Jibe ni sosai, ka ce ciko, jibi sosai. Na fi ƙarfi in yi ciko, kalle shi, ka gani? Allah ne ya bani, na fi ƙarfin in yi ciko karo da karo, sai rago ɗan akuya ba za ya iya ba. Maza bisa kanka, wallahi na ce zan sa ka a gaba ko a cikin minti 30 zan gane waye uwarka, waye ubanka, sannan ya aka yi aka haife ka. Idan ka ji, ka ji, ka fita daga sabgata. Duni kake ko juni kake ko uwarwa kake, matsalar ka ce. Idan kuma baka ji ba, wallahi sai na yi maka yaga yaga a cikin TikTok ɗin nan, sai ka daina fitowa, ƙaramin shege. Ka je dai can ka ci gaba da miƙa bayanka, ka ci gaba da miƙa shi wannan, ka ci gaba da miƙa shi, ana shafe shi da man kaɗe, ana shiga ana fita, idda ka san public toilet ya fi maka. Wallahi ai na ce dama sai na samu dama, na samu lokaci, zan yi alkafura in ci abu ta kazan kai na raba ka. Maza bisa kanka. Sarauniyar sarauniyar ce, kakka ga ta yi shiru, kwantan ɓauna ta yi. Wallahi barin hali sai mutuwa. Idan ka ji, ka ji, idan kuma baka ji ba, mu zuba dan uban da ya kaka duniya, ƙaramin shege.